Da kusan yawa kana a yau, duk wanda yake bibiyan al'amura da suke faruwa, musamman a Middle East, musamman a yani a ƙasan Falastinu, tsakanin 'yan tirjiya ko masu fafutukan ƙwatan 'yanci na mayaƙan Hamas da kuma haramtacciyar daula ta Isra'ila. Yau ina ga kwana 469 Isra'ila ta yi, 469 Isra'ila ta yi tana lugudan wuta a zirin Gaza. A waɗannan kwanakin ana maganar ta kashe mu, tsakanin wanda ta kashe da waɗanda ta jikkata sun kai 155,000. Waɗanda aka kashe kawai sun kusan 50,000, waɗanda aka jikkata sama da 105,000, banda 11,000 waɗanda ba a san labarinsu, wanda mafiya yawansu suna ƙarƙashin ƙasa saboda ta zo ta ruguza gida, suna cikin gidan har yau ba iya ciro su ba, sama da mutum 11,000. Gine-ginen da yake zirin Gaza gaba ɗaya kusan kaso 75 ta ruguza su. Duba yadda suke gidaje, dogayen gidaje suke in kana kallon gine-ginen su, bayan gidajen wani Najeriya. Kaso 75 na ginin da ke zirin Gaza gaba ɗaya ta yi me? Ta ruguza. Makarantu, ana maganar makaranta 477, daga wanda aka rushe ta sai wanda aka lalata ta ba za a iya karatu ba. Makaranta sama 477. Asibitocinsu kusan kaso 40 na asibitocin zirin Gaza Isra'il ta lalata su. Gonakansu ta lalata, hanyoyinsu da titunansu duk ta lalata, ba wani abun da ta bari face ta lalata ƙasa. Banda rayukan da ta kashe da ta'addancin da suka yi. Kamar yadda muka yi bayani, sun yi kwana 469 suna wannan lugudan wutar. Ƙasashen duniya gaba ɗaya sun zara mata ido. Balma wannan ta'addancin da ta yi, ta yi ne da goyon bayan ƙasan Amurka da Ingila da Faransa da Germany. Waɗannan su ne ƙasashen da suka yi gaba-gaba wajen taimaka mata. Amurka ta taimaka mata da maƙudan kuɗaɗe, biliyoyin daloli, da makamai, da jirage masu sarrafa kansu, da dukkan wani abu na taimako. Amurka ta tsawon wannan lokaci ta ringa taimakonta. Haka Faransa, haka Ingila, haka Germany. Isra'ila ta ci karanta babbaka tsawon wannan lokacin. Har kotun duniya ta fito ta ce ta dakata tsaye, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zama ya fi abin da ta ce a dakatar da yaƙin nan, ta yi burus. South Africa ta kai ƙara, an yi hukunce-hukunce a kan Netanyahu da shi da ministan tsaronsa da waye-waye duk. Amurka ta, yanzu haka shekaran jiya Congress na Amurka suke magana, sun sa wa kotun duniya ɗin nan ko? Sun sa mata takunkumi saboda me? Kotun ta sa wa Netanyahu takunkumi. Amurka yanzu ta sa musu takunkumi. Ta yi ta'addanci, ta'addancin da ya fi ƙarfin hankali. Ta yi kisa, ta lalata tattalin arzikin ƙasar. A tsawon wannan lokacin ta rufe yankin gaba ɗaya, ba wanda ya isa kai musu abinci, ba wanda ya isa kai musu ruwa, ba wanda ya isa kai musu wutar lantarki, babu wanda ya isa kai musu magani, babu wanda ya isa ya ba su wani agaji ko wani taimako, sai abin da Isra'ila ta so. In ta ga dama ta ba ku dama ku kai, in ta ga dama ta hana. Abincin taimakon da aka yi ta da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmai duk suna nan a ma'abar Rafa ko bodan da ke tsakaninsu da Masar, duk abincin ma wani ya lalace. Sama da shekara guda ta hana shigar da su. In kana ganin yara haka suke mutuwa saboda tsananin yunwa, ba magani, ba ciwo. Ta kai ma haka ake mutane tiyata, bam ko harsashi ya shiga cikin mutum, haka za a zo a cire, a yanka a cire, ba allura anesthesia na kashe ciwo.
Haka Isra'ila ta ci karanta ba baka tsawon wannan lokaci. Ba wanda ya ce mata uffan a duniya. To amma alhamdulillah, a wannan karan duk da cewa sun mana ta'adi, to amma fa an yi wa Isra'ila ta'adin da ba taɓa mata a tarihi ba. Ita ma ta ɗebi kashinta a hannu. Domin tsawon lokacin nan an kashe adadin da ba a taɓa kashe musu cikin sojojinsu. Irin mayaƙan Hamas, irin wutan da suka ringa buɗe wa 'yan Isra'ila, sun musu kisan da ba a taɓa musu kisa a tarihi ba. Isra'ila fa ita ce ake yi wa sojojinsu kirarin cewa aljeshu ladhi la yuqhar, ma'ana sojojin da ba a cin nasara a kansu, haka ake musu take. An taɓa a kwana 6, kai a awa 6, Isra'ila sun ta ci nasara a kan ƙasar Masar da ƙasar Siriya, ina ga da ƙasar Urdun, ƙasashe guda uku. Ta gama da su, ta gama da dukkan wani airport na ƙasashen cikin ƙaramin cikin 'yan awanni. An taɓa lokacin da dukkan ƙasashen Laraba suka haɗu za su yaƙe ta, Isra'ila ta fatattake su, saboda ba addini ba ne dama a gaban su ma lokacin. Amma sai ga wasu matasa, zaratan matasa mujahidai 'yan Hamas, wanda Allah ne a gabansu, duk da ƙarfin soji na Isra'ila, duk da technologinsu, duk da ci gaban da suke da shi, amma taimakon Allah malam, tsawon wannan shekara ɗaya, tsawon wata 15, tsawon waɗannan kwanakin da aka yi ana yaƙi, sai gashi cewa mayaƙan Hamas kusan ina ga har 'yan kwanakin nan da ya wuce, in kaga irin ta'adin da suka ringa yau Isra'ila, abin zai baka mamaki. Sai gashi babban manufanta na cewa sai ta ga bayan Hamas, sai ga Hamas suna nan da ƙarfinta. Bal 'yan satuttukan nan kaga yadda suka ringa tayar da sojojin Isra'ila aiki, abin zai baka mamaki. Shi sa an yi yaƙin, an yi yaƙin, ta kasa cin nasara. Netanyahu ya sha alwashin cewa ba maganar tattauna, ba maganar tsagaita wuta, sai an gama da Hamas. Sun zo sun kama ma'abar Rafa, boda tsakaninsu da Masar, ko sun kama wannan bodar, sun kama mihwar na Philadelphia, wani yanki ne strategic waje, sun kama na Netzarim, duk inda suka kama din, ko suna ganin sun cimma nasara. Sai gashi yau Isra'ila za ta fita daga wannan yankin, ko tana kaskantacciya, saboda me? Ba za ta iya jure wannan yaƙin ba. Shi sa Blinken, ina ga tun wajen satuttuka ko wajen watannin baya, ya fito gaya wa Netanyahu gaskiya, ce kai, Isra'ila fa ba za ta iya gamawa da Hamas ta hanyar yaƙi ba, kawai a zauna sulhunta. Saboda me? Dukkan tallafin da ya kamata su ba sun ba su, dukkan taimakon da ya kamata da sojoji da jirage da mai, duk komai an ba Isra'ila, amma ta kasa cin nasara kansu. Shi sa ministan harkokin wajen Amurka ya fito ya gaya musu, ce ba za mu iya gamawa da su da yaƙi ba, kawai a sulhunta. A ba Yahude ne ƙwarai kwa. Shi lokacin da aka fara wannan yaƙin ya zo Isra'ila ke cewa na zo ne da sifata ta ba Yahude, ba da ta sifata ta ministan harkokin wajen Amurka ba. Kaga dukkan wani daman da ya kamata su samu a ba su, kawar da kai da ya kamata a yi don su murƙushe yan Hamas, an kawar da kai, an ba su daman. Amma wa ya aballahu illa yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Sai ga Isra'ila dole sharuɗan da 'yan Hamas suka zayyana na cewa sai Isra'ila ta fita daga zirin Gaza gaba ɗaya, ko sai dukkan fursunonin yaƙin su da yawa waɗanda aka kama, ko sai an sake su, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Sai ga Isra'ila bayan wannan tsawon lokacin ta dawo ta me, ta karɓi sharuɗan 'yan Hamas. Yau dai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Wuta ta tsaya daga zirin Gaza, za ta fara kuma insha Allah cikin Isra'ila. Domin yanzu babban ƙalubalen da ke gaban su shine saɓani da ke tsakaninsu da kekkecewan al'amura, ɗaiɗaicewan al'amura. Yanzu ɗazu nake ganin cewa har ministan tsaronsu da shi 'yan tawagarsu a hukumar Netanyahu sun ɓalle, sun yi murabus. Saboda mai su ba su da tsagaita wutan ba, domin tsagaita wannan wutan ya'ani miƙa wuya wa Hamas, ya'ani su yadda cewa Isra'ila ta samu feluwa a wannan yaƙi. Kuma shine abin da ya faru. Tun da tsawon lokacin ana magana duk rana ɗaya tsawon wannan shekara ɗaya da kusan watanni da ake wajen wata kaza aka yi ana yaƙin nan, a duk rana Isra'ila tana asaran dala miliyan 240.
Ka lissafa asarar da ta yi. Jami'o'i suna rufe, makarantu suna rufe, kamfanoni suna rufe, komai ya tsaya a ƙasar Isra'ila. In ban da taurin kai na Bayahude, ya kamata a ce yaƙin nan ma tun sun daɗe tsaye da shi. Amma saboda ƙin musulunci da ƙoƙarin cewa sai sun murƙushe mayaƙan Hamas, suna cikin wannan bala'in, amma sun gwammaci ci gaba da wannan yaƙin. Ma gashi sun ci gaba da yaƙin, kuma dai ƙarshe Allah bai ba su nasara ba, Allah ba 'yan Hamas nasara a kansu. Amin ya rabbal alamin. Wallahi asalin wannan yaƙin ko duk wanda ya kalli al'amura, nasara ɗaya Isra'il ta samu shine me? Ta ruguza gine-gine, ta kashe mata da yara. Waɗannan adadin da na faɗa wanda ta kashe gaba ɗayansu, kaso 75 a cikinsu mata da yara ne. Amma mayaƙan Hamas ana fa za a tsagaita wutan nan, irin yadda ana maganan Muhammad Sinwar, ɗan uwan Yahya Sinwar wanda suka kashe ko, to ya dawo ya ƙara sabunta sojojin 'yan Hamas, sun dawo da ƙarfinsu da ruhinsu da ƙarfin yaƙi kamar yau aka fara yaƙin. Ita a lokacin da kuma Isra'il ta yi mai, ta kai ƙarshe, ta gaza, ta kai lokacin za ta saranda. A lokacin su kuma 'yan Hamas aka sake sabon zubi, suka dawo da sabon ruhi da sabon ƙarfi da sabon karsashi kamar lokacin ba za a fara yaƙi. Shi yasa 'yan sassukan nan sun yi wa Isra'il ta'adi na fita hankali. Wannan tsagaita wutan ba wai dan kisan da Isra'il ta yi niyyar yi ta kashe adadin take so, ba wai dan haka ba ne, ko kuma dan tausaya Falastinawa ko dan kaza, a'a, ta yi ne babu yadda za ta ga cewa ci gaba da yaƙin nan ya'ani karewar Isra'ila. Kuma wallahi in ban da taimakon Amerika da Ingila da Faransa da Germany da yawa daga cikin ƙasashen Turai, wallahi da an gama da Isra'ila, wallahi da sun gama da su. Ka duba ga harin da 'yan Hamas kai cikin 'yan awanni, cikin 'yan awanni yadda suka yi fata-fata da Isra'ila. Yahya Sinwar ya ce da na san za mu samu wannan nasarar, da na ce wa mayaƙa na kar ku tsaya sai kun je har Tel Aviv kun kamo Netanyahu. Sun shiga har Tel Aviv ranar 7 October sun kai wannan harin. To Isra'il malam ba komai bace in banda taimakon Turawa da kuma taimakon munafukai daga cikin shugabannin musulmai. Ka duba wannan ta'addancin da Isra'ila ta yi, irin kisa da ta'addanci, amma saboda rashin albarka ana zargin cewa ƙasan Dubai, Imarat ko, ita ma ta ringa taimakawa Isra'il da sojoji wajen yaƙan 'yan Hamas. Wasu jiragen daga Abu Dhabi suke tasowa zo su yi lugudan wuta su juya. Ƙasan Imarat, ƙasan Dubai ko? In kana neman matattaran munafukai ka je wannan ƙasan an gama. Maƙiya addini, maƙiya Allah da manzon Allah, kaga dai Larabawa ne, amma in kana neman maƙiyan addini, yan barin dan Yahuda, ka samu waɗannan shugabannin waɗannan ƙasashen, an gama. Da Bin Salman, wannan yaron yariman gidan Saudiya, su ma duk burin su gani suke wannan karan a gama da Hamas mahuta. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya taimaki mujahidi, ya taimake su. Alhamdulillah, yau Isra'ila ta yarda da yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma da yawa daga cikin mayakansu, ina ga yau su kaman a mataki na farko za su ba da fursunonin Isra'ila guda bakwai, ita kuma Isra'ila za ta saki su fursunoninsu ta kama guda kusan 2,000, wanda tun na da za ta saki guda 1,000 wanda aka kama a kwanakin yaƙin. In an zo na gaba ma za su ƙara sakan wasu adadi masu tarin yawa. Shi sa 'yan Hamas dama hikimar riƙe waɗannan fursunonin yaƙin Isra'ila domin su yi me? Su ma su ƙwato nasu, domin akwai dubban Falastinawa wanda Isra'ila ta zo ta kama su, ta katange su saboda zalunci, saboda zalunci. To su ma ku ba mu naku, mu ba ku namu. Shi ne hikimar da su ma suka riƙe waɗannan fursunoni, kuma alhamdulillah Allah ba su nasara. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara ruguza Yahudawa duk inda suke. Duk wani maƙin addini, Allah ka nuna mana aya a kansa. Allah subhanahu wataala ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka ruguza kafirci da kafirai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalam.